من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da ya mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata ka ji daɗi, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. A to, ‘yan uwa, yau idan Allah subhanahu wa ta'ala yadda, wato za mu tashi cikin karamomin Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Mun ji ɗan takaitaccen tarihinsa kaɗan, kamar da yadda na faɗa daman, wato a taƙaice za a ɗan yi tarihin, saboda a ga maulidi yanzu ya samu a gaba, shi muke fuskanta, ana ta wato shirye-shirye na hidindimun maulidi da fita maulididdika da aka saba wajaje dai ga sunan daban-daban, garuruwa, ƙauyuka da shauran ungoyin da muke cikinsu, ana ta fita maulidi. To tun yanzu alhamdulillahi, wato al'amuran maulidi sun gabato mu, an fara wato shirye-shiryen maulidi. To shi yasa muke abin a tattakaice a tattakaice. A kamar yadda na faɗa, yau za mu yi karamomin Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wato karamomin Shehu Tijjani suna da yawa, amma bara mu ɗauki alatta ƙasir ko da guda biyu ce rak. Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. A wato karama, idan aka ce karama, wani abu ne da Allah subhanahu ta'ala ya ba wa wasu daga cikin bayansa nagartattu, waɗanda ya yarda da su, suka yarda da Allah, sai Allah ya ɗauki wani abu sai ya ba su, sai su dinga wani tasirifi ko su dinga wani abu wanda wannan abin waninsu ba zai iya ba, saboda bai sami yardar Allah kamar yadda su suka samu ba. To wannan alatta ƙasar wato shine misali karama. Zaka ga wasu suna tunanin ko kuma iyaka ne karama shine ka ga wani shehin malami ya tashi akan buzunsa yana yawo, ko kuma ya taka kan ruwa, ya tafiya akan ruwa kamar yadda yake tafiya a kan ƙasa.
Kamar irin karamar wato Sunusi Burham. Wannan Sunusi Burham ya yi tafiya a kan ruwa tare da shi da almajiransa, ba ɗauko isa zami ba. Kamar irin su Aliyu ibn Hiti, ya yi karama ga wani wanda yake inkarinsa a wulaya, ya yi mau wata karama, to shi ma ba sai mun kawo wannan ba. Akwai karamar da ya nuna masa da ya ja shi suka tafi daji, ya nuna masa karama. To gashi nan dai irin su karamar Sidi Abdulkadir Jilani, ya yi karama wanda ya tashi kaza bayan an yanka ta, an gasa, an soya, an kawo ta a faranti gaban Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anu, yadda keta ya ce, "Umbi izini ana Sidi Abdulkadir, tashi." Sai ga kaza ta tashi tana zikiri, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah, Muhammadu Rasulallah, aljiyali waliyullah. Wannan shine zikirin da kaza ta yi a gaban Sidi Abdulkadir lokacin da ya tashe ta. To waliyan duk suna da yawa, kuma sun yi karamomi, kuma karama aba ce wacce take wato yardar Allah ita ke tabbatar da karama. To amma kuma duk da haka dai akwai wani shashi waɗanda za ka ga kamar masu rufa ido ko masu sihiri ko masu wani abu dabaru, za su yi ma wani abu a ɗan kauda tunaninka, sai a yi wani abu, sai ka ga abin ya faru saɓanin hankalinka da tunaninka. Ko ka ga mutum ya yi wani siddabaru, ya zo wai ya shiga wato ta bakin jaki, ya fita ta addubarsa, wanda wannan ƙarya ne, siddabaru ne. Kamar ka ga mutum ya sa zare a hancinsa nan, ya zaro shi ta nan. Waɗannan alamomi ne na wasu siddabaru da wasu suke yi don su karɓi kuɗi a hannun wasu mutane. Su kuma waliyai suna karama ne ba don su karɓi wani abu a hannun mutane ba, a'a, sai dai don su kira ka zuwa ga wato ƙara sallama wa lamarin Allah subhanahu ta'ala. Kamar yadda annabi zai mu'ujiza don ya kira bayan Allah zuwa ga Allah, ya nuna musu wata mu'ujiza, wanda duk annabi ya yi mu'ujiza. To wannan ta sa wato waliyai suke da karama. Sannan wato ainihin asalin al'amarin, wato ita karama asalinta ƙudurar Allah ce, asalinta ƙudurar Allah ce. Sai Allah subhanahu ta'ala wato a ƙudurarsa abin da ba zai yiwu ba, sai Allah ya ƙadarta wannan abin da ƙudurarsa, wannan abin sai ya yiwu. Shi yasa idan wani abu wanda baka tunanin zai yiwu sai abin ya yiwu, sai ka ce, "Oh, Allah da ƙudura yake." Wai wannan abin kana mamakin yiwuwarsa, sai ka ce Allah da ƙudura yake. Misali kenan, kamar wato abin da ba zai yiwu ba Allah ya yi shi kuma ya yiwu. Misali kamar halittar Annabi Isa ɗan Maryamu. A da Maryam ta zo da Annabi Isa ba tare da ɗa ya taɓa taɓa ta ba, wani ɗan adam ya taɓa taɓa ta ba. Ta ce, "Anna ya kuna ni gulamun walam yamsasani basharan walam aku bagiya." Ta ce, "Ta yaya ɗa zai zamo a tare da ni alhalin wani ɗan adam bai taɓa taɓa jikina ba?" To zuwan a sai da Maryam da ta yi da Annabi Isa, wannan ƙudura ce ta Allah, ba zai yiwu ba, amma Allah ya ce zai yi kuma ya yiwu ɗin. To asali ƙudura ce, abin da ba zai yiwu ba ya yiwu. To za mu ji ita ƙudura a wajen Allah yaya take misali. Wannan a taƙaice kenan. Sannan Allah subhanahu ta'ala sai ya rage mata ƙarfi ita wannan ƙudurar, ya rage mata ƙarfi, ya rage mata ƙarfi. Allah sai ya ba wa annabawa, sai ta zama mu'ujiza A hannun annabawan Allah. Ƙudurar Allah ce ya rage mata ƙarfi, sai ta zama mu'ujiza a hannun annabawan Allah. Allah subhanahu ta'ala sai ya ƙara rage mata ƙarfi, ya ƙara rage mata ƙarfi, ya ƙara rage mata ƙarfi, sai Allah subhanahu ta'ala ya ba wa auliya'u, sai ta zama karama a hannun auliya'u. Tana ƙudurar Allah ta dawo mu'ujiza, sannan ta dawo karama a hannun auliya'ullahi. Wannan kenan. To abu na wato gaba misali da zan ƙara kawowa don na ƙara buɗa ainihin al'amarin, a tsaya a fahimci yadda al'amarin yake. Wato Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, yana daga cikin karamarsa shi Shehu Tijjani, wato bayyanar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Bayyanar Shehu Ibrahim karama ce ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bayyana Shehu Ibrahim karama ce ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Na san wani zai ce, to dan Shehu Ibrahim ya zo sai ya zama ƙwarai da gaske. Tunda Shehu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, wata aba da ake kira faira za ta zo a hannun wato ɗaya daga cikin muridanmu ko kuma ɗaya daga cikin sahibanmu. A wannan lokaci mutane ana cikin ƙunci, ana cikin wato wani yanayi na rashin sanin Allah. A wannan lokaci zai bayyana. In ya bayyana, zai zo da wannan virus. Ita wannan faira zai kwaranyata ita, za ta shiga lungu da saƙo, inda saƙonmu bai je ba zai isar da saƙon. A wannan lokaci za ka ga jama'a suna shiga ɗariƙarmu, jama'a jama'a, tawaga tawaga, rindina rindina, za ka ga suna shiga ɗariƙarmu. Haka Shehu Tijjani ya ce. To kaga bayyana Shehu Ibrahim, tunda Shehu Tijjani wannan magana, to ita bayyana Shehu Ibrahim da ya zo da faira ake ce masa sahibul faira. To ita wannan bayyana Shehu Ibrahim da ita wannan fairar ita ce karama Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kenan. To kaga idan ka tsaya ka nutsu, sai mu koma baya kaɗan. Idan muka koma, wato idan muka ɗauki wannan a ƙudurar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Shehu Tijjani ya yi bishara da zuwan Shehu Ibrahim da faira, to ga Allah can a Alƙur'ani yana mana bishara, ko yanayi wa Annabi Zakariya bishara da samun ɗa Yahaya. Allah ya ce, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulam ismuhu Yahaya. Ya Zakariya, haƙiƙa muna yi maka bushara da samun ɗa sunansa ma Yahaya. Wannan ɗan Allah ne ya sanya mar suna Yahaya. Kuma Allah ya ce, kafin wannan Yahayan ba mu taɓa ambatar wani da suna Yahaya ba. To ya Zakariya, ni ine ma bushara da samun ɗa Yahaya. To ga wannan a ƙudurar Allah kenan. Sai mu gangaro da Allah ya riƙe mata ƙarfi ta dawo hannun annabawa, sai mu ɗauki shugaban annabawa Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Shi ma ai yayi bushara, kuma mu'jiza ce da ta zo hannunsa. Annabi alayhi salatu wassalam ya tara sahabbai, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman da sahabbai baki ɗaya. Annabi alayhi salatu wassalam sai ya ce, wato ya ku sahabbaina, akwai wani zai zo a bayana, ana ce masa Awaisul Ƙarni. Wannan Awaisul Ƙarnin, idan kun haɗu da shi, Abubakar, Umar, ku ce muku addu'a, domin addu'arsa ba ta da hijabi a gurin Allah.
Annabi alaihi salatu wasalam yake wa sahabbansa bishara da zuwan Awaisul Ƙarni, idan ya zo su je musu addu'a. To, da Allah subhanahu wa ta'ala ya gangaro da ita kan Annabi, sai ta zama mu'ujiza. To, da Allah ya rage mata ƙarfi, ya rage mata ƙarfi, sai wannan wato ƙudurar da ta juye ta zama mu'ujiza, sai Allah ya ƙara juya ta, sai Allah ya ba wa Shehu Tijjani ita, sai Shehu Tijjani sai ta zama karama a hannun Shehu Tijjani, da yake cewa wata abafaira za ta zo a hannun ɗaya daga cikin sahibanmu, muridanmu, shine Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. To kaga shi yasa daman na ce asalinta ƙudurar Allah ce ta zama mu'ujiza, sai ta zama karama. To idan muka ƙara komawa baya dai, wato samuwar Annabi Yahaya ga Annabi Zakariya jin ƙai ne. Samuwar Annabi Yahaya ga Annabi Zakariya jin ƙai ne. To shi kuma wato zuwan Awaisul Ƙarni ga sahabban Annabi mustajaba ce, dan Annabi ya ce ku je muku addu'a. Addu'arsa mustajaba ce, ba ta da hijabi, ba ta da shamaki ga Allah. Kaga bayyanar wato Awaisul Ƙarni wato mustajaba ne ga sahabbai. Haka zalika samuwar Shehu Ibrahim ga Tijjanawa shi kuma alkhairi ne, saboda Shehu Ibrahim ya zo da sanin Allah, ya buɗe zukatan bayan Allah, ya dasa musu ƙaunar Annabi da kuma ma'arifa, ya zama alkhairi. To wannan kenan. So mu ƙara komawa baya dai, sai wato Allah subhanahu ta'ala sai ya ce da Annabi Zakariya, wato ayar, sai ayar ita wato bayyanar shi Annabi Yahaya ga Annabi Zakariya, alamar da Annabi Zakariya zai gane samuwar Annabi Yahaya a gare ba. To kaga ayar samuwar Annabi Yahaya ga Annabi Zakariya shine ba zai magana ba na tsawon kwana 3. To sai alama ga sabon Annabi akan Awaisul Ƙarni, alamar alamomin wato Awaisul Ƙarni ga sahabbai, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce da sahabbai, za ku gan shi yana da albaras, duk da dai kuma da ƙarshe albaras ɗin tana warkewa, shine wannan ƙyazbi kenan. Sai Annabi ya ce to yana da wannan, sannan alamarsa dai shi Awaisul Ƙarni zai zama wato koma baya a cikin mutanensa, ƙasƙantacce a cikin mutanensa, kuma ya tabbata, don ma shi ne yake musu kiwo. Dan da Sayyidina Umar ya tambaya da mutane aka zo aikin hajji, ya ce wai akwai Awaisul Ƙarni, akwai mutanen Yamani a nan cikinku? Aka ce eh. Suna ina? Aka ce ga su. Ya ce akwai Awaisul Ƙarni? Suka ce eh, to akwai dai Awaisu, amma yana wajen gari haka yana mana kiwo, mun bashi yana mana kiwo. To kaga alamar Awaisul Ƙarni ga sabon Annabi sai ya zama da cewar wannan ƙasƙantar da shi ɗin, haka Annabi ya ba su siffarsa tare da wannan ƙyasbin. Annabi ya ce to da wannan za ku gane Awaisul Ƙarni, kamar yadda Allah ya ce da Annabi Zakariya, rashin maganarka na kwana 3 shine alamar samuwar Annabi Yahaya a gare ka. Sai kuma alamomin shi Shehu Ibrahim akan wato Shehu Tijjani, sai ya zama da cewar Shehu Tijjani sai ya gaya mana, ya ce shi wannan lokacin da zai bayyana, a lokacin mutane ana cikin tsanani, Ana cikin ƙunci na rashin sanin Allah da tsayawa akan addinin Allah yadda ya kamata. To a wannan lokaci zai bayyana. Idan ya bayyana, za ka ga jama'a suna shiga ɗariƙar mu, jama'a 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 jama'a, tawaga tawaga. To kaga alamar bayyana Shehu Ibrahim akan wato Shehu Tijjani ya zama na shiga ɗariƙa afuwajen afuwajen. To kaga shi yasa na ce bayyanar Shehu Ibrahim karama ce ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To wannan Shehu Ibrahim a taƙaice shi karama ne ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa aujadani haqqan lijabal kasri fa innani wakili sirri sirri. Shehu Ibrahim ya ce aujadani haqqan, an samar da ni da gaske ƙwarai, lijabalil kasri, dan na ɗora wato karayar masu karaya, waɗanda suka karye na ɗora su, amma fa karaya ba ta ɓal ba irinta ba, a'a, karaya ta zuci, karaya ta tafiya, karaya ta sanin Allah, waɗanda suka karye Shehu Ibrahim ya ce sai in ɗora su. Fa ni Shehu Ibrahim ya ce domin cewa ni wakilin sirri sirri, ni ɗin wato ni ne sirri, kuma ni wakilin sirri ne, kuma wakilin sirri, sirri guda biyu, sirrin Allah da sirrin manzan Allah alayhi salatu wassalam. To na san wani zai ce ta yaya Shehu Ibrahim zai zama wato wakilin sirri, wakilin Allah, kuma wakilin sirri, wakilin manzan Allah? Ƙwarai, Allah subhanahu ta'ala ai ya ce mana wato zan sanya khalifa ta a bayan ƙasa. Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ce zan sanya khalifa ta a bayan ƙasa. Sai Allah ya ƙage annabi Adam, Allah sai ya ɗora shi akan wannan ƙasar. Wannan ƙasar annabi Adam khalifan Allah ne, to Shehu Ibrahim ɗan Adam ne, da haka ya zama wakilin Allah a doron ƙasa, kuma wakilin sirri, wakilin manzan Allah alayhi salatu wassalam. A annabi alayhi salatu wassalam ai ya ce wato al'ulama warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne. Shehu Ibrahim malami ne, malami ne Shehu Ibrahim, wanda Jami'al Azhar sai da ta sallama Shehu Ibrahim akan ilimi. Da kanta Jami'al Azhar ta ce anta Shehul Islam, kai shehun musulunci ne gaba ɗaya ba. To kaga Shehu Ibrahim dan ya ce shi wakilin sirri sirri ne, ba laifi ba ne ba, haka ne, shi wakilin sirri sirri ne radiyallahu ta'ala anhu. To a taƙaice wato karamomin Shehu Tijjani suna da yawa. Wannan karama ce guda ɗaya ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. Kamar yadda na faɗa, karama biyu za mu ɗauka, Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. Karama ta biyu ta Shehu Tijjani, wato Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana da wani mai masa aski. Shi Shehu Tijjani kullum mai masa aski in ya zo yi wa Shehu Tijjani aski, Shehu Tijjani idan ya ɗebo ladan askinsa hadiya, sai ya ce da mai askin gashi. Sai wannan mai askin ya ce a'a ya Shehu, ai mana addu'a. Sai Shehu Tijjani ya ce to Allah ya albarka, Allah ya saka da alkhairi. Shehu Tijjani ya mar addu'a. Duk ran da za a yi wa Shehu Tijjani aski shi yake zuwa. Ran nan mai yi wa Shehu Tijjani aski sai ya ce kai, ina so zan je ganin gida.
Yake gaya wa abokinsa, amma yau idan na je na yi wa Shehu Tijjani aski, idan ya bani ladan aski na zan karɓa, saboda na ɗan samu abin da zan yi guziri zuwa gida. Sai ce to shikenan. Ai kuwa Shehu Tijjani ya aiko ai kiransa akan ya zo ya aski. Ya zo ya aski. To Shehu Tijjani sai wani imtihani. Imtihanin a nan, wato da ya gama aski tas, al'adar Shehu Tijjani ya ɗebo kuɗinsa ya bashi. A ranar sai Shehu bai ɗauko ba. Shehu ya ce to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya albarka, Allah. Shehu sai mar addu'a. Shi kuma a ransa yana so ya karɓi ladan aikinsa, ladan askinsa. Ya tashi ya tafi. Bayan ya tafi, wannan tafiya gida bai fasa ba, ya himmatu da shi da abokansa su uku suka haɗu za su tafi gida. To ƙa'ida sai sun ƙetare ruwa za su je alƙaryarsu. Sai da suka hau kwale-kwale suna tafiya, suna tafiya, sai da suka je tsakiyar ruwa, sai wannan mai wa Shehu Tijjani aski sai ya ce, kai, gaskiya yau ban ji daɗi ba. Shehu Tijjani wato na yi masa aski, amma bai ba ni ladan aski na ba, gaskiya ni ban ji daɗin wannan al'amari ba, saboda ina so wannan kuɗin zan yi guziri da shi zuwa gida. Ai suna tafiya kawai sai Allah ya turo wato wata guguwar ruwa ta taho, igiyar ruwa kawai sai ta kifar da wannan jirgin. Wasu daga ciki suka nutse a ruwa, su kuma su uku da shi mai wa Shehu Tijjani aski da abokansa su biyu sai suka hau kan wani tsibiri a tsakiyar ruwa. Sai ɗaya daga cikin abokansa ya ce, to kaga kai, wannan maganar da ka faɗa a kan Shehu Tijjani wato shine ya ja mana. Ka sha gaya mana cewar Shehu Tijjani waliyi ne, kana gaya mana bawan Allah ne, su kuma bayan Allah, Allah yana kishin su. Don haka maganar da ka faɗa a kansa sai Allah ya kishinsa, yanzu ga halin da muka tsinci kanmu. Amma ai ka ce mana shi Shehu Tijjani yana ji daga nesa kamar yadda yake ji a kusa, ma'ana idan aka kiransa a nesa yana ji kamar wanda ya kiransa a kusa. To mu tashi a kan tsibirin nan, mi ta ƙwala mai kira zai ji. Haka ne? E, aiku suka tashi, ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, ya Shehu Tijjani, suna ƙwala wa Shehu Tijjani kira. Ai Shehu Tijjani yana zaune tsakiyar muridai ana karatu. Shehu Tijjani kawai sai ji ana ƙwala mai kira, iska tana kawo wannan kiran. Shehu Tijjani ya tashi, ya yafa mayafinsa, ya ɗauki kandirinsa. Shehu Tijjani sai ya dinga ban inda yake jin wannan kiran, yana bi, yana bi, har sai da ya zo bakin wannan kogi. Shehu Tijjani sai ya tsaya. Shehu Tijjani da ya ƙura ganinsa a wannan ruwa sai ya hango waɗansu mutane a kan tsibiri. Shehu Tijjani sai ya ci to waɗancan su ne suke kiransa. Ai sai Shehu Tijjani sunkuya, sai ya ɗauki tsakuwa ya ce bismillah min Shehu Ahmad Tijjani, sai ya kaɗa ta cikin ruwan gar. Ai kawai wannan tsakuwa ta tafi, sai da ta je daidai tsibirin. Ai wannan tsakuwa sai ta dinga da wurwura, tana da wurwura, tana da wurwura. Sai ɗayan ya ce to wannan anya ba saƙon Shehu Tijjani ba ne ba, kai ɗauko ta. A'a, kai ɗauko, ni ba zan iya ba. To kai mai wa Shehu Tijjani aski ɗauko, kai kake taɓa kansa, kake taɓa gashinsa, ka samu albarkar Shehu Tijjani, za ka iya ɗauka. Ai kuwa yana miƙa hannunsa kan wannan tsakuwa yana ɗauka, ai kawai sai ya ga wata hanya ta miƙe straight ta fita, sannan wato nan ruwa, nan ruwa, nan hanya.
Ga su suna ganin taɓon ƙasar ruwan. Sai ɗayan ya ce, to ta nan za mu bi, wannan saƙon Shehu Tijjani ne, mu je. Aiko suka faɗo suka biyo wannan hanyar, suna tafiya, nan ruwa yana ƙugi, nan ruwa yana ƙugi. Suna fita bakin gaɓa sai ga Shehu Tijjani a tsaye. Suka faɗi suka ce, ya Shehu, ai mana afuwa, menene ya faru? Mai wa Shehu Tijjani aski ya ce, gaskiya ba zan rufe ma ba, kaji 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 duk abin da ya faru. Shehu Tijjani ya ce, ayya, to ai da ka ce a baka ladan askinka, ai haƙinka ne, daman kai kake cewa a bashi ai addu'a. To yau ba sai na yi zaton za ka ce a bashi ai addu'a, kawai sai na bashi ɗin. Amma ga ya ce, a Shehu, ai mana afuwa. Shehu Tijjani ya ce, a sai ka karɓa, ai guzuri ne. Shehu Tijjani ya bashi, ya ma ƙara masa, ya ce wannan a ƙara ai wa iyali kaza da kaza da kaza. Sai mai wa Shehu Tijjani aski ya ce, a'a, ni Shehu gidan ma na fasa zuwa. Shehu Tijjani ya ce, a'a, gidan nan sai an je ziyara. To ina kwale-kwalen? Ai ya nutse a ruwa. Nan da nan Shehu Tijjani ya kakkaryo itatuwa, ya yi musu wato kwale-kwale. Sai ya ce, to kai mai mun aski hau gaba, kai ne direba, ku kuma ku zama a baya. Shehu Tijjani sai ya riƙe wannan kwale-kwale, ya ce, kai kwale-kwale, ka kai su bakin gaɓa. Bismillah, min Shehu Tijjani kaɗa wannan jirgi, ai jirgi ya tafi gar, ba inda jirgin ya tsaya sai bakin gaɓarsu. Suka sauka, suka ja suka ɗaure su, wannan ya gida, wannan ya gida, shi ma mai wa aski, mai Shehu Tijjani aski ya tafi. Bayan sun gama ziyarce-ziyarce a gida, suka ce, to gaskiya ni ba zan zauna a nan ba, wajen Shehu Tijjani zan koma. A can ina ganin karamci, ina ganin adalci, ina ganin halin girma. Wanda ya ce, to ni ma komawa zan. Wanda ya ce komawa zan. Sai suka dawo suka ce, to yanzu mu yaya za a yi mu hau wannan jirgin ya kai mu gaɓar Shehu Tijjani? Sai ɗayan ya ce, to mu faɗi abin da shi Shehu Tijjani ya faɗa tun a farko mana. Sai ya ce, to me za mu ce? Sai ya ce, ka ce bismillah, kai mu gaɓar Shehu Tijjani, bismillah. Aiko da ya faɗa ya ce, ya kai jirgi, kai mu gaɓar Shehu Tijjani, bismillah. Ai kawai jirgi kar, sai ga jirgi ya kasu bakin gaɓar Shehu Tijjani. Suna zuwa suka sauka, suka ƙarasa wajen Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ga sun da, yaya? Ai mun dawo ya Shehu, a nan za mu zauna kuma za a ci gaba da lamarurruka har dai mu sadu da Allah, mu sadu da Annabi alaihi salatu wassalam. Shehu Tijjani ya ce, to a zauna a kama la ilaha illallah, a kama salatin Annabi. Nan da nan sai ga su sun zama manya-manyan bayan Allah a gaban Shehu Tijjani. Ta, wannan karama ce ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu. To kamar yadda na faɗa, karamomin Shehu Tijjani guda biyu za mu ɗauka, sai mu ce Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani. Sannan kuma in Allah subhanahu wa ta'ala yadda, a zama na gaba, kamar yadda na faɗa, za mu fassarar Salatul Fatihi. Za mu ji yaya Salatul Fatihi take, za mu ji ta kalma bayan kalma, kalma bayan kalma, za mu ji me take nufi, za mu ji fassararta, sai kuma wato mu ƙara faɗaɗa bayanin ita Salatul Fati, don wanda yake inkarin Salatul Fati ya gane ba abin inkari ba ce ba. Salatul Fati salati ne na Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya yarda da shi, Annabi ya yarda da shi, Salatul Fatihi. To a zama na gaba zami ga molidi yana ta kusanto mu, abin hidimar molidi Allah ka yassare mana lafiya, Allah ka ba mu lafiya da za mu je wajajen molidi iri-iri da ake ta kawo mana gayyatoci kala-kala. To Allah ka ba mu lafiya, kuma duk wanda ya gayyace mu, mu samu ƙwarin gwiwa cikin amsa masa gayyatarsa tare da zuwa wajen don mu taya shi murna da farin ciki, mu taya juna Murna da farin ciki da samuwar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ba mu albarkar Annabi, Allah ya ba mu albarkar Annabi, Allah ka wadata mu da ƙaunar Annabi, Allah ka suturta mu da ƙaunar Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Da wannan kalmomi nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.